Kabara bisa zargin ɓatanci ga fiyayyen halitta ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 2 ga watan Satumba. Alƙalin kotun Malam Ibrahim Sarkiyola ya ɗage zaman kotun ne zuwa ranar 2 ga watan na Satumba domin yin nazari kan ikirarin da lauyoyin Abdul Kabara Sale Bukoro, inda ya ce a kotun shari'ar Musulunci ba a canza tuhumar farko da aka gabatar kan wanda ake ƙara. Tun da fari dai lauyan gwamnati Siraja Sa'idu ya nemi kotun da ta yi watsi da tuhumar farko da 'yan sanda suka gabatar a gaban kotun. Siraja Sa'idu ya bayyana wa kotun cewa gwamnatin jihar Kano ta sake sabuwar tuhuma kan wanda ake ƙara, don haka ya nemi wancan ɗagi da nufin kotu ta bashi damar gabatar da sabuwar tuhuma akan Malam Abdul Jabbar.
Mun kawo sabbin tuhume-tuhume mun shigar gaban kotu, muke son su maye gurbin tuhume-tuhumen da aka karanta mashi wanda ake kara a zama da aka yi wancan. To sai su lauyoyin da suke kare shi wanda ake kara suka kawo suka to kashi uku a gaban kotu. Suka na farko, ba su yarda da wakilcin da muke wa gwamnatin jihar Kano ba, ba su yarda da ikon da shi kwamishinan shari'a na jiha, Attorney General, yake da shi na ba izinin mu zo mu yi wannan shari'a a madadin gwamnatin jihar Kano ba, tun da musamman mu manya-manyan lauyoyi guda huɗu masu mukamin SAN.
Sai dai lauya Sale Bako bai amince da wannan buƙata ba, inda ya ce a shari'ar Musulunci ba a canza tuhuma, wanda hakan ya sanya alkalin kotun Malam Ibrahim Sarkiyola ya ɗage sauraron ƙarar domin yin nazari akan wannan batu.
Ba su ma da hurumin tsayawa a gaban kotu su yi shari'a in dai ba kotu daga High Court zuwa Superior Court of Record. Su ne wuraren da ya sanya kotun High Court zuwa sama, Court of Appeal da Supreme Court. Amma wannan kotun ba su da hurumin su tsaya a gabanta. Shine muna so a yi adalci, abin da suka gabaki ɗaya baya kan ka'ida.
Wakilanmu Yusuf na Dabo da Aminu Baka Noma sun rawaito cewa 'yan sanda sun datse babbar hanyar zuwa fadar sarkin Kano domin tabbatar da tsaro lokacin da ake gudanar da shari'ar, kasancewar kotunan a waje take.